بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 1 miladiya ta 2025. Majalisar mana karatun littafin Iziya na babban malamin fiqihu Aliyu Almaliki. Muna kitabu zaka, kuma za mu tashi faslun fi zakatil harthi, babin fasalin da zai karantar da mu bayani akan zakkan amfanin gona. Mun yi magana akan menene ake cewa zakka a dunkule, sai muka magana akan zakkar dukiya, muka magana akan zakkar dabbobi, zakkar dabbobi, muka magana akan zakkar dabbobin raƙumai, muka magana akan shanaye, muka magana akan tumaki da awaki. Yanzu kuma za mu yi magana ne akan amfanin gona. Malai ce huwal muqtatu, kayan da ake cirewa zakka amfanin gona su ne kayan da ake nomawa wadda ake cin su, aka ɗauke su a matsayin abinci. Almuttakhadhu lil aishi galiban, wadda mutane a mafi yawan lokuta sun ɗauki wannan abin a matsayin abinci, to su ake cirewa zakka. Kina nan malamin su ya gaya mana cewa kafin a cirewa amfanin gona zakka, sai ya zan farko ana cin wannan abin amfanin gonan, ana cin shi. Abu na biyu kuma sai an ɗauke shi a matsayin abinci a mafi yawan lokuta. Galibin mutane sun ɗauki wannan abin a matsayin tuwo. Akwai abin da za ka samu a wajen wani abinci ne, amma a wajen mafi yawan mutane al'umma wannan abin ba abinci ba ne. Yanzu misali, wani idan ya samu gurjiya zai iya cin rabin shakaɗe, ya sha ruwa ya ci tuwo. Amma a al'adar zamantakewar mu a nan, gurjiya tuwo ne? Ba tuwo ba ne. To ko da wani idan ya ci tana iya masa aikin abinci, mafi yawan mutanen da ke rayuwa a waje ba su ɗauke ta abinci ba, to ba ta zama abin da zakka take hawa kanta ba. Fatajibu zakatu fil hinqati. Malaci abu na farko, zakka tana wajaba akan alkama. In dai kai noma ka samu alkama da ta kai wusuki 5 kwano 300, to wajibi ka cire zakka. Wa sha'iri, hakan nan zakka tana wajaba akan sha'iri, shi ma yayi kusa ne da alkama, kamar yadda ka san hatsi da maiwa kaga suna kusa, to shi ma haka da alkama da sha'iri suna kusa da juna. Wal urzi, hakan nan shinkafa idan ka noma ta ta kai wusuki 5 kwano 300, to zaka cire mata zakka. Wani hawi ha malaci da makamantan wayan irin wayannan dukkan su idan an noma su ana cire musu zakka, saboda wayannan ababan da alkama da sha'iri da shinkafa galibin mutane sun ɗauke su a matsayin abinci ne. Mafiya yawan mutane sun ɗauke su a matsayin abinci. Wanda zaka samu yanzu bai ɗauki alkama a matsayin abinci ba, ɗaiɗaiku ne. Wanda zaka samu bai ɗauki sha'iri a matsayin tuwansa ba, ɗaiɗaiku ne. Hakan nan shinkafa, sai dai in wata matsala ce ta hana ci kuma wani ra'ayi irin nashi. A fil qatani malici, hakan nan akwai zakka cikin abubuwan da suke ƙwaya. Akwai abubuwan da su a babin halittar su Allah ya ne ƙwaya ƙwaya ƙwaya, hubub.
Kal'adasi, kaman wake. Idan aka ce wake, ana nufin wake da danginsa. Ka yi maganan wake, farin wake, jan wake, dukka sunansu wake. Waken suya, fijil, duka dangin wake ne. Sannan walbasilati da kuma peas. Peas and peas ai abin da ake yin ba gida ba, peas abin da ake yin coleslaw da shi. Wani abu dunkule dunkule zaka shi kaman wake, shi ma na zuba shi a cikin coleslaw. Wasu na cin shi a matsayin tuwo ai. Walfuli, hakan nan da gyada, ita ma abinci ne. Walhims da kuma chickpea, dukkan su wayannan dangogi ne da shi ya fi chickpea ya fi kama da, ba sunan shi da Hausa ba, amma ya fi kama a ido, za gan shi ya fi kama da gurjiya. Ba gurjiya bane ba fa, ya fi kama da gurjiya a ido. Wa fi tamri, malici, hakan nan zakka wajiba ce akan dabino. Mu ne a nan ba mu ɗauki dabino a matsayin abinci ba, amma yanzu Larabawa, musamman Larabawa a da, dabino a wajen su tuwo ne. Yadda ka san yanzu za ka saka shinkafa plate guda a gaba ka ci, ko ka saka a masara a gaba ka ci, ko ka saka taliya a gaba ka ci, to haka suke zuba dabino a tire ko a plate ko a faranti su ci su sha ruwa an karya. Hakan nan da rana, hakan nan da daddare, dabino a wajen su abinci ne. Duk da kuma suna cin sha'iri, suna cin alkama, suna cin wasu ababen da muke ci, amma dabino dangin abinci ne a wajensu. Wa zabibi, hakan nan zabib, grape, shi ma abinci ne su a wajensu. Amma yanzu kaga mu a nan, idan yanzu ka ba mutum dabino ka ce sha ruwa ya karya, to ga gaskiya matsala ta faru. Idan ka ba mutum zabibi, busasshen grape kenan, ina busasshe, sai ka ce ha hambuda a baki, tattauna, ya ji ɗan tsami tsami, zaki zaki, ya sha ruwa, ya ci tuwon safe, matsala za a samu. Hasali ma yanzu idan mutum ya ci, zaka samu wani yunwa ma yake ƙara masa, duk yana da mai a cikinsa. Wa zaitun, hakan nan zaitun a wajen su abinci ne. Wannan yayin zaitun da kake gani dunkule dunkulan haka, za ka sa mutum ya sa baki ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya sha ruwa, da yake na da mai, ya ci abinci. Dukka dangin abinci ne su a wajen su a wancan lokutan. Da haka kina akwai zakka a kansu. Wala tajibu fil qasabi, amma kuma zakka batta wajaba, babu zakka akan rake. Baƙin rake ne, farin rake ne, jan rake ne, duka babu zakka a kansa. Za ka ga mutum yana da gonar rake iya kallonka, amma babu zakka a kanta. Wa ya san Sabana a nan? Amma Bukari ce, ka taɓa zuwa Sabana? Ka taɓa zuwa? Ka taɓa zuwa? A'a. Sabana Numan. Kai sati ya juya Sabana?
Kafin ka je Numan.
Kafin ka je Numan. Eh, ta Gombe, in ka bi ta Gombe zaka je Adamawa. Eh, ka duba, ka duba dai raken da ke wannan wajen. Rake da ke wannan wajen. Kamfanin Sabana Shuga ma yana wajen. Dangote ya siya amma yanzu. Eh, Dangote ya siya. Ka duba kamfanin, ka duba raken da ke wajen, babu zakka akan shi. Yanzu ka ce duk yawan wannan rake sai ka yi tafiyan kilomita kusan 20. Duk rake ne, yana kai ai ba? Ya kusan 20 kilomita sai. Ya kai duk rake ne, amma babu zakka akan shi. Dan rake ai ba abinci bane. Sannan wal buqul, hakan nan legumes kenan, abubuwa da galibi suke da kwanso, su ma za ka samu babu zakka a kansu. Abubuwan da Allah ya su ba kwaye, suna da kwanso ne asalin su, kamar yanzu irin su gurjiya kwanso ne ai. Eh, gyada mu faɗi full. To duk irin wayannan ababan masu kwanso wadda galibi ba abinci aka ɗauke su a da kayan marmari ne, babu zakka kansu. Wattin, hakan nan da ɓaure, wattini wazaitun, tin ɓaure. Wasu ka san ɓaure ba? Wanda ake amfani da shi, itace ne haka. Baka san ɓaure ba?
Yawanci galibi a nan ɗin za ga wani ƙwari a cikin.
Yawwa, baka san tini ba?
Kala biyu.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, akwai wanda ake ci, magani ne kuma sosai, yana maganin kansa sosai. Wa fawakihir rum wa wal fawakih malaci da kuma 'ya'yan kayan marmari, kan rumman, kamar rumman, babu zakka akan shi. Gashi musa rumman za ka shi dan buɗe baki, ya dan buɗe baki haka a sama kadan, cikin shi da wasu 'ya'ya kamar 'ya'yan Abin nan gwaiba a cikinsa, rumman, to shi ma babu zakka a kansa. So duka kayan marmari ne, an fahimta? To wannan abubuwan da malai ya faɗa yana tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta mana zakka akan amfanin gona. Wannan kuma Qur'ani ma ya tabbatar. Shi yasa Allah ya ce wa tu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da zakkar amfanin gona a ranar girbi. Hakan nan sunnan manzala ta tabbatar, ijma'in malamai ya tabbatar da ana ba da zakka akan amfanin gona. Amma daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da aka tabbatar da manzo Allah ya faɗa babu ja in ja akan akwai zakka akan su a amfanin gona, abu ƙwaya huɗu ne. Sauran kiyasi aka akan wayannan ƙwaya hudun. Na farko, annabi ya yi magana akan alkama, annabi ya yi magana akan sha'iri, annabi ya yi magana akan dabino, annabi ya yi magana akan zabibi. Wannan annabi ya ce akwai zakka akan su. Wannan abu guda hudun ijma'in malamai ne, in dai ka noma su suka kai wusuki 5, kwano 300, wajibi ne sai ka ba da zakka. Za mu ji kuma yadda ake ba da zakkar. To duk wani abu kuma da ba wannan dangi guda hudun da annabi ya kira sunan su ƙarar ce akwai zakka a kansu ba, in ka cire nan guda hudun, to akwai saɓani a kai. Shin ana iya gwama su da wayannan su ɗauki hukuncin wayannan, ko ba a gwama su da wayannan? Tunda ai manzon Allah ya san da su kuma bai kira ba. Annabi ya san da sauran abubuwan, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira sunan su ba. Da haka tunda manzon Allah ya yi shiru bai kira ba, kenan ba sa ciki. An gane? Malamai sun kasu kusan gida huɗu game da zakkar amfanin gona. Wasu malamai suka ce babu zakka sai akan wayannan ababai guda hudun kacal, da alkama, da sha'iri, da dabino, da zabibi, grape, kawai shi kenan, su ne kawai ake da zakka a kansu. Wannan shine fahimtar Abdullahi dan Umar da Al-Hasan al-Basri, Imam al-Thawri, da Ash-Sha'bi, da Ibn Sirin, da Ibn Mubarak, da kuma dewa cikin magabata cikin salaf suka ce wannan shine fahimtar su. Abu ƙwaya hudun nan ne kadai za a ba da zakka. Cikin a'immatul mazahib, Imam Ahmad wannan shine fahimtar sa, kuma shine fahimtar Ibn Hazm al-Andalusi mai littafin Al-Muhalla, ya ce iya wa'annan guda hudun ne kawai za a bayar. Ash-Shawkani a Sunan al shi ma ya tabbatar da hakan nan, haka Albani shi ma fahimtar sa kenan cewa in banda abu hudun nan da hadisi ya zo akan su karara, babu zakka akan wasu ababai na amfanin gona. Kaga a nan an cire su dawa, an cire su hatsi, an cire su maiwa, kaga da an cire su masara, duk an cire. Wannan shine fahimtar wasu, fahimta ta farko. Wasu malamai suka ce a'a, in muka ɗauki wannan fahimtar to mun iyakance zakka ta zama kan wasu abubuwa ne ‘yan kaɗan. In fa kenan muka ɗauki wannan, a Najeriya kusan ba wanda zai cire zakka. Dan kaga in ba alkama da ake noma a wasu parts su ma kaɗan ba ne, galibin da suke noma fa alkama mafi yawa a duniya ai ƙasar Rasha ne da Ukraine, su ne suke noma alkama mafi yawa a duniya ko. To amma yanzu kaga a irin su Najeriya yanzu kan kaga mutumin da zai noma alkamar da har za ta kai wani abin da zai ɗauki hankalin duniya ai yana da wahala ai. Kaga noman dabino kuma in ba yanzu irin su shuwarin ba, su ma sai kaga ai ba abin da har za a ce za a ga mutum ya noma abin da mai har zai kai nisabi ba. Ba magana kuma dama zabibi, ba magana kuma dama sauran. To shi sa wasu malamai suka ce a su ba su ɗauki waccan fahimtar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu guda hudun nan ne a babin misali, duk abin da kuma zai shiga ƙarƙashin su to shi ma yana tare da su. Wasu malamai suka ce a'a, zakka fa tana kan dukkan abin da ɗan adam zai ci a matsayin abinci, kuma ana iya ajiye shi ya kwambi bai ɓaci ba, zakka ta kan shi. Kawai wannan ƙa'idar biyu ake so abinci ya cika, ya zama yuqutatu, za a iya cin shi a matsayin tuwo, eh, ya tsallake matakin farko. Mataki na biyu, ana iya ajiye shi bai ɓaci ba, eh, zakka ta kan shi. Ba a cin shi a matsayin tuwo amma zai ajiyu, babu zakka a kan shi. Ba zai ajiyu ba amma tuwo ne, babu zakka a kan shi. Kan zakka ta hau kan shi, wasu malamai suka ce sai ya cika wannan sharuɗa guda biyun. Wannan shine fahimtar Imamu Malik ibn Anas, Kuma shine fahimtar Imam Shafi ɗalibin sa. Shi yasa kula maganar da Ibn abin nan Izziya, malamin Izziya ya kawo, Ibn Arabi, abin nan galibi zaka tarar duk abubuwan ya kafa ne kan wannan ka'idar. Ali al-Maliki zaka samu ya gina ne kan ka'idar yuqtatu wa yudakhar. Duk awon da ya ambata na shinkafa da waye duk ana ci kuma ana ajiye su ne. Wake ana ci ana ajiyewa, gyada ana ci ana ajiyewa, alkama ana ci ana ajiyewa, sha'iri ana ci ana ajiyewa, dabino ana ci ana ajiyewa, inabi ana ci ana ajiyewa, zaitun ana ci ana ajiyewa, pills ana wannan peas ana ci ana ajiyewa. Duka zaka samu abin da malam ya lissafa ana cin su a matsayin tuwo, ana ajiye su ba su ɓaci ba. Shi yasa ga malam duk ya buyo wancan bayanin, an fahimce ni? To amma wayannan malaman, Imam Malik shi bai yadda ba, yace a'a, sai idan za a ci, za a ci. Shi za ga Imam Malik yace bai yadda magana da muka kawo na malaman farko ba, afuwan su da suke ganin cewa abu ƙwaya huɗu ne kadai. Shi malam mai Izziya da yake kaga dama dan Malikiya ne, sai ya kawo mu abun a mazhabarsa. Duk abubuwan da ya lissafa mana kaf ana cin su ne a matsayin tuwo kuma ana ajiye su ne su kuma ba su lalace ba. Kana iya ajiye shinkafa da shekara bata ɓaci ba, kana ajiye shi iri shekara ɓaci ba, kana ajiye alkama ta shekara bata ɓaci ba, kuma ana iya cinta a matsayin abinci. An fahimce ni? Sannan su Malikiya sun ma ƙara wani sharaɗi, suka ce ka abin ma da za a riƙa a matsayin tuwo a ci shi a matsayin tuwo, shi ma yana da ƙa'ida. Ya zama mutum yana cin shi ne a babin zaɓin wannan ɗin tuwo ne, ba a babin dole ba. Akwai abin da ba abinci ba ne, amma dole ce take sa ka ci shi a matsayin tuwo, amma shi ɗin ba tuwo ba ne. To wannan babu zaka a kan shi. Misali, mutum ne ya nemi abinci ya rasa, ya nema ya rasa, ya nema ya rasa, ya nema ya rasa, sai ya samu dusa. Da ya samu dusa sai aka tuƙa sai ya ci, ya sha ruwa ya gyatsa, ba ya ƙoshi ba? Wannan abin da ya ci a matsayin tuwo a zaɓin shi ne ko a dole? To babu zakka a kan shi. Da haka kafin zakka ta hau kan abinci, Malikiya suka ce sai ya zama ɗan adam da zaɓin shi na wannan tuwo ne yake ci, ba a babu dole aka tilasta shi ba, ko dole ce ta kai shi ga ci ba. An gane? Kaga yanzu kaman alkama, ai mutum yana cin ta ne a matsayin zaɓi ne na abinci ci, ba dole ba ce. Da kafin ma yanzu mutum ya ci tuwon alkama, ai sai mutumin da yake da wadata ko mara lafiya. Na'am? Ƙanzo. To shi kuma ƙanzo za mu zo magana, akwai kes akan shi. Akwai malamai da suke ganin cewa ko da abin abu za a ci su kuma suka ce sai an masa, sai abin da za a auna shi. Za mu zo shi kuma. Yanzu kaga sha'iri haka, shinkafa haka, dukkan yanzu ɗan yana cin su ne a matsayin ya zaɓa ne abinci, ba tilasta shi aka yi ba. Wannan ya sa Malikiya suka cire wasu ababai. Ɗan adam yana cin shi a matsayin tuwo a dole, kaman kwakwa. Idan yanzu yunwa ta dame ka, ta dame ka, ta dame ka, ka rasa tuwo, sai ga mai kwakwa, sai ka ce fashe min ƙwallo huɗu. Ya yanka ma guntu-guntu ka sa a leda, ka dinga ɗiba kana ɓalla kana ci. Idan ka ci kaman ƙwallo huɗu, ai za ka cin ka ɗan taso, ai za ka ji dama-dama. Amma ai yanzu rashin abinci ne sa ka ci shi a matsayin tuwo. An gane? Babu zaka kan shi. Hakan nan almond, mun san almond ba? Laus kala biyu ne, akwai sweet almond, akwai bitter almond. Akwai sweet mai zaƙi, akwai bitter mai ɗaci. Shi sweet ɗin ana ci ne, za ka gan shi ya yi kama da nawu. Ka san nawu? Wani abu kamar gyaɗa ba, yana da mai. To shi laus ɗin ya yi kama da nawu, amma sai dai kuma ya ɗan fi nawu tsawo. Ya fi kama da gyaɗa kamfala. Mun san kamfala? Yawwa, yar dambuwa ba? Yawwa, to ya fi a ido, ya fi kama da jikinsa, ya yi kama da jikin kamfala, amma kuma tsawon shi kuma ya a haka tsawo kuma ya fi kama da nawo. Laus yana magani sosai sosai. Kamar yanzu, kamar ƙasashen Larabawa, idan aka kai mutum asibiti ya samu karaya ko fracture, bayan a asibiti fa sai a dinga baka wannan abin kana ci, dan kusan na daga cikin sinadarin da yake haɗa ƙashi da wuri.
Kuma yana ƙarfafa ƙashi sosai, yana ƙara ƙarfin ƙashi, kuma yana haɗa ƙashi ko da karya aka yi da wuri. Idan aka yi ciwo kuma a waje, cikin taimako Allah, idan ana shafa shi yanzu, ko ƙuraje kake da shi, idan ka samu man laus kana shafawa, yana magance ƙurajen. Kuma ko ciwo ne ke warkewa, idan ana shafa mishi man laus yana warkewa da taimakon Allah.
Amma muna da shi a Najeriya?
A babu, sai a Saudiya. Amma yana samun kuma yayin a Abuja, a Central Mosque ya ana samu a Abuja. Sannan kuma babu zakka akan goro. Me yasa? Malikiya suka ce saboda ko da mutum zai iya cin goro idan yunwa ta dame shi, ko da ana ajiye goro, ya cika ƙa'idar ajiyewa, amma bai cika ƙa'idar zama abinci ba.
Ba ta kashe yunwa.
Na?
Ba ta kashe yunwa.
Eh, to shi yasa ayi kaga aka ce dole, malikiyan suka ce dole ya zama yuqtatu, ana cin abin a matsayin tuwo ɗaya, sannan za a ajiye shi kuma bai lalace ba biyu. To yanzu ko da za a ajiye goro under preservation ya zama bai lalace ba, amma kuma ai ba a cin shi a matsayin abinci. In ga mutum yanzu yunwa ta dame shi ya ci goro ya rage yunwa ƙarfi, to larura ce ta kai shi. To shi suka malikiya suka ce babu zakka shi ma akan shi. Hakan nan duk kayan abinci, kayan marmari kamar su kankana, babu zakka akan ta. Abarba, gwanda, lemu, ƙa'ida guda biyu. Ba da kuma ya zama kayan taimakawa abinci ya zama abinci ne, babu zakka akan shi. Akwai abin da shi yana taimakawa abinci ne ya zama abinci shi, to nan babu zakka akan shi.
Gwaza kenan ta.
Yawwa, misali yanzu kaga kaman gwaza, kaman dankali, dukkan su babu zakka a kansu. Ina? Rogo misali babu zakka a kansu.
Doya fa?
A doya kuma ai abinci ce. Rogon ma, rogo ai abinci ne, afwan, rogo abinci ne, ana cin shi ɗanye a matsayin tuwo, in ya bushe ana yin ɗan wake da shi. Ɗan wake ai duk wanda ya ci ɗan wake ai shi ko ya ci tuwo ma. 12 hours shi ma ga abinci ne ai. Yanzu ka ci ɗan wake lafiyayye fa sai da yamma.
Ba a aunawa ai malam.
Ina to wani kuma wani matsalan wata wasu malamai ne su kuma. Sannan malamai na uku suka ce zakka ba ta hawa kan abinci, su kuma a fahimtar su suka ce sai wannan abincin ya zama zai iya bushewa. In ya bushe bayan yana ɗanye zai ciwu, in ya bushe zai ciwu a bushe, kuma za a iya auna shi, sai ya cika wannan sharuɗa uku sannan ake cire masa zakka. Yana ɗanye tuwo ne, ya bushe zai ciwu, in kuma zai bai lalace ba, zai lalace ba, kuma za a iya auna shi, in ya cika wannan sharuɗan sannan ake iya cire mishi zakka. Ko kun gane sannan? Wannan an samu wata riwaya Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗi wannan. Kaga yanzu shi Imam Ahmad a nan yanzu kayayyaki masu ƙwallo ya sa kina alhubub, kamar su wake, ko waken suya, wake, kamar su gyaɗa, su ya sa a nan, saboda kaga su ne suna iya bushewa kuma su a auna su, kamar su shinkafa su ya sa. Kenan duk abin da bai cika wannan ka'idar ba a wajen Imam Ahmad babu zakka kai. A fiqhun Imam Ahmad da muka yi wannan maganar yanzu babu zakka kina kan zabibi, babu zakka fahimta shi akan laus, babu zakka fahimtar sa akan su goro, kamar da suka yi tarayya da malikiya a nan. Shi ya ce dole abu yana ɗanye tuwo ne, ya bushe tuwo ne, za a iya awunsa, za a iya sikelin sa.
Malam, da haka ne gayan tuwo ma yana ci.
Sosai a fahimtar su gayan tuwo za a iya masa, za a yi masa zakka in ya kai nisabi. Magana kanzo. Malamai na huɗu su kuma suka ce a duk wancan lissafe lissafan ana so a katattange hana ba wa talaka zakka ne kawai. Gashi an cancanta ana ta ƙoƙarin sai an hana a ba talaka zakka. Suka ce dukkan wani abin da ɗan adam zai iya shukawa a ƙasa ya fito kawai sai ka ba da zakkarsa. Wannan malamai na huɗu, in dai za ka shuka abu kai ɗan adam, ba wai Allah ba ne ya tsirar da shi haka, kai ka je ka shuka ya fito, to sai ka ba da zakka akan shi. Wannan fiqhun shine fiqhun Abdullahi dan Umar ibn Abdul Aziz, kuma shine mazhabar Imam Abi Hanifa da kuma Dawud az-Zahiri. Ibn al-Arabi al-Maliki ya rinjayar da wannan, kuma shine kitabun al-Qardawi, cewa gaskiya a bar abin a umumin sa, cewa duk abin da ya fito a ban ƙasa za a cire mai zakka in dai ya kai nisabi, shine magana mafi inganci a fahimtar su. Malaman farko da suka ce Iya wannan abu hudun ne kawai za a cire wa zakka. Suna da hadisi Mu'az dan Jabal da shi da Musa al-Ashari suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su ƙasar Yaman, sai ya ce ku je ku karantar da mutane addinin su. Sai ya ce idan za ku karɓi zakka, annabi ya ce in dai game da amfanin gona ne, kada ku yadda ku wuce dangi ƙwaya hudun nan. Annabi sai ya ce alkama, sha'iri, dabino da zabibi. Iya wannan annabi ya faɗa musu. Kaga wannan shine fiqhun malaman farko da suka ce iya wannan abu guda hudun ne. To suka ce wai ai annabi ya san da sauran, tunda annabi bai sa sauran ba kenan babu zakka akan su, Ubangiji yawo al'umma bonanza ne, mu je mu ci sauran free, tunda annabi bai sa ba. Wannan shine hujjar su. Sannan hujjar malamai na biyu, su kuma suka ce dukkan abin da ɗan adam zai ci a matsayin abinci kuma zai aji bai lalace ba, ai shine muka ce yake da zakka a fahimtar malamai na biyu ko? Su kuma suka ce hujjar su a nan su ma hadisin Mu'azu dan Jabal ne. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a karɓi a kaucewa zakka, a kaucewa zakka shine a kaucewa zakkar gurji, gulli ko gurji? To gurli, to ungurli, shi ka an samu huɗu: ungurli, gurji, gulli. An gane? Sannan da kuma kankana da rake da duk kayan ganye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi afuwa a kai. Kaga wannan suka to tunda annabi ya ce ya yi afuwa akan wayannan, annabi ya cire abubuwan da ɗan adam baya cin su a matsayin tuwo ne, da akwai wanda zai sama gulli a gaba ya sa a gaba ya ce ya ci tuwo. Yau sai dai marmari. Akwai wanda zai sama kankana a gaba ya ce a yanka masa ƙwallo guda ya sha ya ci ya ci tuwon dare zai kwanta. Ai bai sai a ba yunwa ta da shi. Akwai wanda zai sha maka rake sanda ya ce to kuma shi gina sun ba sai an zama mai tuwo ba. Akwai wanda yanzu a masa kwaɗan salak ya ce shi kina tuwo ba sai ya ci tuwo ba, ba abinci ba ne. To suka ce to tunda haka ne zakka kenan tana kan abin da mutane suke ci a matsayin abinci, kuma ana iya ajiye shi a lalace, a ajiye shi bai lalace ba. In ka je gulli zai lalace, in ka je kana za ta lalace, in ka je rake zai lalace, in ka je kayan ɗanyen kaya ganye kamar su babin nan salak, kamar su cabbage, kamar su celery, kamar su parsley, kamar su alayyaho, duk in ka ba su za su lalace. To suka ce wannan babu zakka a kansu kenan, sai wanda zai ajiyu ba zai lalace ba, dan adam zai sa shi a gaba ya ci a matsayin ya ci abinci. Malamai na uku su kuma suka ce zakka tana kan dukkan abin da yake bushewa ne, bayan ya bushe kuma yana iya zama a bushen a ci shi a matsayin abinci, sannan kuma a auna shi. Wannan suka nuna kenan duk wani abin da ba ƙwallo ba ne da shi, ba ƙwallo ba da shi, a fahimtar su babu zakka a kan shi. Ko da ƙwallo ne in ya bushe ba zai rayu ba, ba zai ciwu ba, ba zai aunu ba, babu zakka a kan shi. Kaga yanzu wannan ya kawo maka duk dangin abincin mu kenan. Ya kawo maka alkama kenan akwai zakka, shinkafa, dawa, hatsi, maiwa, wake, gyada, masara, gangala tuwo ce?
Gangala ba. To ai sun ce zai bushe kuma za a auna.
E, za a auna kuma za a ci shi a matsayin tuwo ba?
Ana cin gangala a yayan wannan. Sai ma.
A dan waken alka, dan waken gangala? Zallansa?
Zallansa har wannan ma.
Na'am, alale. Na'am. Su kuma hujjar su a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi ma duna khamsati aw siqin sadaqa. Mazala ya ce duk abin da bai kai wusuki 5 ba babu sadaka akai. Yanzu wusuki 5 da Annabi ya faɗa, Annabi ya kawo lissafin au. Annabi ce duk abin da bai kai wusuki 5 ba babu zakka akan shi. Shi yasa suka ce to sharaɗin ya bushe kuma za a auna shi, tunda Annabi ya kawo au yanzu. Kowane wusuki ɗaya kwanan Zamfara 60 ne. 60 60 sau 5 kaga zai baka 300. To wannan shine hujjar da su suka riƙa, suka ce in dai har manzon Allah bai nuna cewa sai abin da zai aunu ba, ai babu amfanin kawo ma'auni. Tunda Annabi ya kama ganin ma'auni, Sai ya kai wusuki 5 sannan za a cire masa zakka. Kenan kafin abu yi zakka ta hau kan shi sai ya zama zai bushe, in zai bushen sai zai aunu, in zai aunu kuma sai shi ɗin tuwo ne. So da annabi ya kawo awu, ai ba zai kai auna abin da ba zai aunu ba ai. Akwai abin da baya aunuwa ai.
Malam, yanzu kamar irin su albasa.
Na'am, ai ba abinci bace, kayan haɗi ce, kuma ana aje ta tana ɓaci.
Vegetable ne shi.
Malam, akwai wani irin abu da mutane suke yi. Ana ajiye shi kuma ana auna shi kuma ana ci. Amma shi ɗin in form of kamar yana da maiko kela, ni ban san.
Kela?
Kamar wuli, kamar wuli yake amma ja za a gan shi.
Kamar 'ya'yan wuli ne amma
Eh to, amma wannan a inda shi mutanensa suke rayuwa da shi ɗin, shi wannan ɗin tuwo ne?
ba tuwo ba ne.
Ba tuwo
Babu zakka, babu zakka kan shi. Abu fa dole ya zama tuwo. Ai za mu murin jayar da magana ɗaya ai. Riɗi akwai saɓani akan riɗi sosai fa. Saɓani ne mai zurfi na malamai akan riɗi, shin akwai zakka ko babu? Wasu sun kalle shi a matsayin abinci, simsim shine simsim ai. Wasu sun kalle shi a matsayin tuwo, wasu kalle shi a matsayin tuwo ba.
Wannan abu ma kusan tafiyan su ɗaya da riɗi.
Yau wato shi ce akwai inda shi riɗi akwai saɓani akan shi. Wasu malamai sun kalli riɗi a matsayin abin da akwai zakka akan shi, tunda ana cin shi a matsayin abinci, ana kuma ajiye shi bai ɓaci ba, kuma ana auna shi. Wasu suka ce a riɗi ba abinci ba ne, kayan haɗin abinci ne. Da haka shi sa aka samu saɓani, wasu sun ce akwai, sun ce babu. A Imam Abu Hanifa shi ne mai magana cewa dukkan wani abu da ƙasa ta fitar, ɗan adam yana cin shi a matsayin tuwo, ya ce akwai zakka a kan shi. Kawai shi Imam Abu Hanifa kawai hukuncinsa kenan. In dai ƙasa ta fitar da wannan abin, ɗan adam ne ya sa hannu ya shuka shi, kuma wannan abin ana cin shi a matsayin abinci, ya ce kawai akan zakka. A bar maganan wani lissafin guda huɗu da annabi ya faɗa, a abu sai ya cika sharaɗi kaza, ai sai idan ya bushe, in zai bushe din zai aunu, ya ce duk a bari. In dai kawai ɗan adam zai shuka shi zai fita a lokacin, koda kamin ya bushe zai ci a matsayin to, in ya bushe zai lalace, ce in dai zai ci ana ɗanye to abinci ne. Hujjar ta farko ya ce faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah ya ce ku ciyar daga mafiya kyawun ababan da kuka samu, wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah ya ce ku ciyar da kuma ababan da muka fidda muku su daga cikin ƙasa. Anan kaga Allah madaukin sarki bai bambance tsakanin wani banda wani ba. Allah ya ce duk abin da ƙasa ta fitar kawai ku ba da zakarsa. Ko ma meye ne, in dai ƙasa ta fitar kawai ka ba da zakarsa. A nan sai ka ɗauko, sai mu ƙara ƙa'idar, in dai ƙasa ta fitar sai mu cire abubuwan alfawake da manzo Allah ya ce fawake. Sai mu ce to shi wannan abin da ƙasa ta fitar, eh ana ci shi a matsayin tuwo, ana ci shi a matsayin tuwo, yana ajiwa, yana ajiwa, dan adam ya shuka, eh shikenan kawai. An gane? Sannan kuma Allah yana cewa atu haqqahu yawma hasadihi, ran da aka gama girbi aka gama aikin sa, Allah ya ce a ba da haƙƙin wannan abin. A nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah maɗaukin sarki ya gaya mana dangogin abubuwa da ne kamar su rumman, kamar su dabino, kamar su zaitun, kamar su inabai, bayan Allah ya gama lissafo idan ne fa sai Allah ya ce to haka yawma hasadi. Da wannan ayar sai wasu malamai suka ce tunda Allah ya kawo maganar lambu a farkon ayar da ke sutura na aya ta 141, ya kama maganar lambu, ya kama maganar tsiro, ya kama maganar nakhl dabino, ya kama maganar zaitun, ya kama maganar rumman. Allah sai dai ka su rumman su zaitun, sannan ya ce ku ba da haƙƙi ya masadihi. Da wannan sai malamai suka ce to kuma ko da ba a cin shi a matsayin tuwo, in dai dan adam ya shuka shi ya noman sa zai ba da zakarsa shi kuma. Kun fahimce ni? A fiƙihun wannan ayar, shi da duk da Imam Abu Hanifa ba shine fiƙihunsa kan ayar ba. Wasu malamai suna ganin ai wayannan yanzu misali kaman zaitun, kaman rumman, ai dan ice ne, kayan marmari ne. Ko kun gane? Amma Allah da ya kawo sunan rumman mutashabi wa ghairu mutashabi ba su ba ne? Da Allah ya kawo wayannan dangogin kayan marmarin sai Allah ya ce to a ba da haƙƙinsa ranar girbinsa. In ka duba tafan tafsiri akwai saɓani mai yawa kan wannan ayar. Wasu malamai suka ce a to haqqahu ɗin nan ba zakka ake nufi ba, sadaqatahu ne, a ba da sadakar sa ne shi amfanin gonan sadaka ne yau mahasari, saboda su wayannan kayan babu zakka a kansu.
Wanda yake da Al-Qurtubi, Al-Jami' da Ahkam Al-Qur'an na Qurtubi, da Ibn Kathir, da su Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir, da kuma Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf, duka sun kawo rikicin da malamai suke kan ita wannan ayar. Da ta daga cikin ayoyin da malamai suka tattauna matuƙa da gaske akan ta. Allah ya kawo magana haqqahu. Wasu suka ce a haƙƙin da ake nufi haƙƙin wanda ya baka ƙasa ka noma. Wato haqqahu, ku ba da haƙƙin wanda ya baka ƙasa ka noma yau mahasa ranar girbi. Kada ka ce sai ka kwashi ka je gida. Mutum ya baka gona aro ka noma, to haƙƙin da kuka za ka bashi ka bashi da kai girbi. Wasu suka ce a ba haka ba ne, ana nufin ƴan uwanka, tunda babu zakka akan wayannan abubuwan, amma akwai ƴan uwanka danginka wadda Allah ya ce ko da mutuwa ka yi ba su da gadanka. Allah ya ce a dan san musu wani wa idza hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu qawlan ma'rufa. Allah ya ce ba su da zakka, ba su da afwan, ba su da gadanka, amma Allah ya ce a dan san musu wani abu, danginka ne, miskinai ne, fakirai ne, marayu ne, sun zo wajen rabon gadon, Allah ya ce a dan sassan musu. To sai malamai suka ce haqqahu anan ana nufin wayannan mutane, ba maganan zakka ba ne. Ko kuna ganewa? Wasu suka ce a haqqahu anan ana nufin ƴan uwanka. Wasu suka ce a wanda suka taya ka aiki. Akwai wanda kuka yi aiki da su, kun yi da su, idan an gama girba amfanin gona da shi za ka biya su. To kana gama girbewa ka ɗauki haƙƙinsu ka ba su. Shi ne hadisi maza yake cewa idan mutum ya ma aikin wahala ka ba shi haƙƙinsa kafin gumin shi ya bushe. To aya tana da saɓani mai yawa, amma shi Abu Hanifa ya kawo ta a matsayin hujja ne da yake ƙoƙarin ba wa mazhabar sakariya na duk wani abu da ɗan adam ya shuka ya fito a ban ƙasa ya kai wusuƙi 5, to za a cire masa zakka. An fahimce ni? Ga kuma hujja ta uku, Abu Hanifa yake cewa annabi ya ce dukkan abin da ruwan sama, duk gonar da ruwan sama ne shayar da ita, za a ba da 1 bisa 10 shine zakatta. Wadda kuma ɗan adam ya yi wahala ya shayar da ita, zai ba da 1 bisa 20 ne zakatta. Wannan kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance mana tsakanin wani abinci banda wani abinci ba, duka annabi ya ce ko fi ma saqati sama'u, in dai sama ce ta shayar ma da ruwa a gonarka kuma ya kai nisabi, annabi ce zaka ba da 1 bisa 10. In dai kuma kai wahala, zaka ba da 1 bisa 20. To sai ya ce a nan shari'a bata ware wani abu banda wani abu ba, dukkan wani abu ma in dai ka noma ya kai wusuki 5 zaka ba da zakkarsa. A wani mazha, a wata magana da Imam Abu Hanifa yayi, shi ya ma tafi akan cewa ko da abin da ba abinci mutane suka ɗauke shi ba, in dai ka noma kawai in dai ya kai wusuki bai sai ka ba da zakkarsa. A nan ya sako su albasa, ya sako su attaruhu, tattase, su tumatir, su kabeji, su gulli, in dai kawai abin da ka noma ɗan adam zai ci ko da ba tuwo ba ne, ya ce tuwo ne ba tuwo ba ne, in dai nomansa aka kai ka shuka sai ka ba da zakarsa kawai. Kuma fahimci mazhabar Abu Hanifa da ayoyi ke ta kafa hujja. Ibn Arabi al-Maliki ya ce a mazhabobin da muka ambata guda huɗu ne, ce a zahiri Abu Hanifa ya fi su ƙarfin hujja. Ɗaya. Abu na biyu kuma ya ce gaskiya idan muka tsaya muka duba, in dai manufar shari'ar musulunci ne na a ba da zakka shine a taimaka wa talaka, to mazhaba Imamu Abu Hanifa sai ta fi taimakon talaka. Idan ka zo gona ka kai gyaɗa zalla ka shuka, sai mu zo mu tsaya ka girbe ka ba mu haƙƙinmu. Idan gulli zalla ka shuka, sai mu zo mu tsaya ka girbe a auna ka ba mu haƙƙinmu. Idan alkama ka shuka, ka ba mu haƙƙinmu. Idan kankana ka shuka, za ka ba mu haƙƙinmu. Kenan koma me ka shuka ran da kai girbi, shi yasa ya ce ma Allah bai yi maganan ajiya ba, kawai Allah ya ce ranan girbi ranan bayarwa. Kenan wannan maganan za a ajiye ba za a ajiye ba, ya ce Allah bai kira ba. Maganan za a ajiye ce wannan fahimtar malamai ne. Allah ya ce yawma hasadi, ranan girbi, kuma ya ce kowane bana masa girbi ayi. Yanzu da Allah ba a girbin a kankana, ba a girbin abin a taruhu, ba a girbin tattase, ba a yace duk abin da za a masa girbi, to Allah ya ce haqqahu yawma hasadihi, ranan girbi kawai. Talakawa su yi layi, mai kwano 20 ka bashi, mai kwano 10 ka bashi, mai kwano 30 ka bashi, gwargwadon nauyin iyalinsa. Wani ga kwano 20, ba wanda yace sai ka ba mutane daidai daidai, kana da dama ka bambance. Wannan dan uwanka ne, uwar kuɗi uban ku ɗaya, sai ka bashi kwano 20. Wannan kuma abokinka ne, sai ka bashi kwano 5, babu komai.
Sai dai irin wayannan Girbin su ba rana ɗaya bane.
Shine ko da girbin su ba haɗe bane, ana tafiya lissafi. Ai dabino ma haka ne, haka Nawawi ya faɗa, ana tafiya ne ana lissafi, ana tafiya ana lissafi. Kuma sannan akwai a zamanin da Imam Malik ibn Anas ya wannan magana doguwa a cikin Muwatta, yace akwai mutanen da Ubangiji yau da gobe ya ba su ƙwarewa. Idan suka kalli gonarka kawai za su ce to yanzu gonarka ta fara nuna, za ta yi yabanya sau uku, za ta yi ka cire, ta sake ka cire, ta sake ka cire, amma abin da za ta iya samarwa ba zai wuce kwano 10,000 ba. Kuma in ya ɗara da kaɗan ne, in ya yi kaɗan ma bai wuce da kaɗan ba. Yau da gobe a aikin nasu Allah ya ba su ƙwarewa kawai. Manomi ne shekara da shekaru yana yi, idan ya kalli gona ya kalli ƙasar zai ce wannan ƙasar abu kaza ne, in ka shuka kaza asara za ka yi. To hakan ne Imam Malik ya ce suna kallon gona kawai za su yi ƙirdado su ce a gonan nan za su zagaya su zagaya su zagaya, su ce a gonan nan za a samu wusuƙi 50 ne, za a samu wusuƙi 30 ne, za a samu wusuƙi 10 ne. Kawai tun a karan farko in ka so ma za ka ɗaukan za ka baya, sauran da ya zama naka, kuma za ka samu a lissafin in an samu plus or minus in bayyin yawa. Allah ya ba su wannan ƙwarewar. Akwai mutanen da Imam Malik ya ce idan suka kalli dabba a ido za su ce naman ta da za a auna ba zai wuce kilo kaza ba, kawai ganin ta ido. Za su kalli akuya ko tunkiya yanayin tumbinta cikinta, ce wannan ko auna ba ta wuce kilo 10 fa. Kuma ana yankawa idan aka yi gunduwa gunduwa aka ɗaura kan sikeli kilo 10 za ka gani, ko 10.2 ko 9.8. Gap ɗin da plus or minus ɗin ba abin da zai cutar ba ne.
Amma mana akwai wani abu kaga in canji da muke rubuta, in ka kai kuɗi suna ɗagawa haka, ko ya cika ko bai cika ba za su gaya ma wannan.
Yanzu ma da ka shiru abin da na faɗa kenan. Haka yanzu mutumin da ya saba irga kuɗi, in yanzu ka bashi 100,000, dan ni akwai mutumin da na gani yayi haka babu adadi a gabana. In ya riƙe bunch na 100,000 haka ko 10,000, naira ɗari ɗari ba, ɗari ɗari 10,000 ne ai buncin ta, dubu dubu kuma 100,000 ne ba. In da ya ɗauko bunch ce 50,000 zai baka, wala haka kawai zai yi. In yi haka kawai sai baka, sai aji cikin harkokinsa. Kai ma haka yi ba?
Zai cire ba kuɗi ya ce 10,000 kana irga haka ne.
Sosai ma wallahi. Eh, to kaga yau da gobe ne ai, yau da gobe ne. In zaka samu an yi short bai wuce ɗaya ko ɗaya ba, ko ɗaya ya hau ko ɗaya ya kaɗan. Alhaji na irga ɗaya bai hau ba, yau ɗaya bai hau ba, to gashi a ɗaya ya hau sai ka dawo mishi da shi, an gane? To yau da gobe Imamu Malik ya ce yana ba wa mutum darasi da yana iya kirdadan abu. Da haka ana iya bari kuma idan an gama amfani gaba ɗaya a lissafa abin da aka samu sai a ba talakawa. Yanzu idan kaga mutum ya shuka wake, zaka samu yakan yi fure, yakan yaya a karan farko, a cire a mar feshi, ya sake zuba 'ya'ya, wani ma ya cire ya ƙara mishi feshin magani ya ƙara zuba 'ya'ya. To zai haɗa wannan lissafin ne gaba ɗaya daga farkon farawan waken har zuwa ƙarshen sa. In ya kai nisabi sai ya cire zakka. Idan aka masa kirdado akan da zai kai, in yana so tun a karan farko zai iya bada zakkar, in ce shi zai kai wusuki 5. Idan an ce ba zai kai ba kuma shi dama ya san ba zai kai ba. In kuma ya so zai iya bari sai ya gama gaba ɗaya sai ya bada zakkarsa. Malam sai ya ce wani sabul harfi, nisabin amfanin gona, in ji Malam Aliyu Almaliki, khamsatu awsuqin, yace wusuki 5 ne. Wa hiya alfu ridlin. Yace idan kana so ka gane, in ba gane wusuki ba, yanzu ne mu Allah ya kama mana su kwano, muke auna da kwano, muka ce kwano 60 ba, su da sa fa ridli ne, shine ridli 1000. Ridil wani abu ne ma'auni a da cycle haka yake, bayi da zurfi amma yana dan faɗi kuma, amma bayi da zurfi yana da faɗi na sanayya kuke ce masa ku yauwa ɗan ƙarami haka, barakallahu fika. Yauwa ana yin shi da ƙarfe ba. To mala yace alfu ridilin, ridili 1000 ne, wa sittumiya ta ridil da kuma 600. Kenan ridili 1600 ne zai baka wusiki 5. Bil Baghdadi akwai ridil ɗan Madina, akwai ɗan Kufa, akwai ridil kuma ɗan Baghdad. Mala yace idan ka hana ridil ɗan Baghdad zaka samu ridili 1600, shi zai baka wusiki 5. Kullu ridilin, kowane riɗi ɗaya kuma mi'atu dirhamin, dirhami 100 ne, wa 820 da 120 dirhaman bi dirhamil makki. Malace yana kai kuɗin siyasa yana kai dirhami 128 da dirhami ɗan Makka. In yanzu aka auna abu ka siyar shi da shi. Wa 55 habbatin min sha'iri almutawassit. In kuma zubawa zaka yi, in abin da zaka auna abin ƙwaya ƙwaya, kamar sha'iri ne, kamar inabi ne, kamar alkama ne, kamar shinkafa, zaka samu in zaka auna da ma'auni na ɗan Makka na tsaka-tsaki, zaka samu riɗili guda 50 ne da 1/5 ɗinsa. Mala ce riɗili, kullu riɗili, kowane riɗili ɗaya, mi'ati dirhamin wa 28, riɗili 128 ne na dirhami, amma bi dirhamil makki, da dirham wadda ɗan dirhamin garin Makka. Dirham kamar da muka faɗi yana da akwai Baghdad, akwai Kufa, akwai ina. To shi ma dirhami akwai dirhami ɗan Makka, akwai dirhami ɗan Kufa, akwai ɗan Yaman. Yanzu misali ko da gwal, ai akwai gwal ɗin Dubai, akwai gwal ɗan Makka. To haka shi ma dirhamin mataki mataki ne. Yanzu kaga kaman gwal ɗan Dubai ya fi tsada ai, ya fi ɗan Makka tsada ai, ko ya fi ɗan Makka tsada. To haka shi ma riɗilin daban-daban daban-daban yake. Idan sha'iri ne ma ce za ka auna, sai ka auna riɗil ɗai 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 guda 500 da kuma 1/5 ɗin guda ɗaya, shine zai baka wusuƙi 5. Ko an fahimce ni yanzu? In za ka samu sanayya kamar da ya ce sanayya, za ka auna guda ɗai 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 guda 500, ɗayan ka raba shi kuma gida biyar, ka ɗan ɗauki wani ɗauka ƙara, to shine zai baka wusuƙi guda 5 da manzon Allah ya faɗa. Babu ne yanzu kawai in kana so ka huta to bari in hutar da kai. Kwanan Zamfara guda 60 wusuƙi ɗaya, wusuƙi 5 kwanan Zamfara 300. Kamar magana da ili yi lissafin kwano. Idan a kilogram kuma kake so ka auna a sikeli na kilogram, kawai idan ka ɗaura shinkafar ka a sikeli ta kai kilogram 647, 600, 647, to ya kai wusuƙi 5. Yanzu ba muna da shinkafa 50 kg ba? Muna da 50 kg ba? To hakan nan sai ka haɗa 50 kg guda 12 kenan, shine zai baka 600. Yawwa, yawwa, guda 13 ne, 13 ne, dan kowanne ɗaya 50 gram ne, 12 zai baka 600 grams. To kuma sai ka ƙara da guda shi zai baka 47 ɗin, amma za a cire kwano uku. Yawwa, to shine. An gane? To idan yanzu yayi ƙasa da buhu 13 misali, 50-50 kg, ƙasa da 13, ka samu 50 kg 12, 50 kg 10, 50 kg 9, babu zakka a kanka. An gane? Sannan kuma wa inna ma tu'tabaru al-awsuq, kuma da ya ce ana la'akari da wusukin ne ba da wad'i ma fiha min al-khashafi. Wusukin ya awunsa kuma zai tashi. Ya shin yanzu ina gama aikin gona na kawai akan bajin da na bige kaya na zan yi awu? A'a, malai ce sai an gama tsinci marasa kyau. A kowane abu akwai bara gurbi ai. Wake zaka samu wani ya farfashe, wani tsutsa ta ci, wani kaza, sai an wardubat da kuma dukkan danye danye da ke cikin kayan marmari. Idan yanzu zaka auna kayan mutu wanda yake danye danye a ciki bai nuna ba, a cire wannan marasa nunan. Danye danye wannan ba su nuna ba, wannan ma bai nuna ba, sai ka cire fi nunannin. Wancan kuma sai ka tantance masu kyan wanda za su cu ba wanda ba za su cu ba. Da yanzu akwai waken da za ka yi ba zai cu ba ko sai dai a zubar da shi, yayi tsutsa, ya motsi, yayi kaza. To haka ne idan kuma ɗanyen kaya ne, wannan kamar tumatir kan shi kore shakaf zai cu. To yanzu duk sai an ware wa'annan tukunna fa, sai a zo a fara maganan. To tunda an ware an samu masu kyau fiyo, to sai a fara maganan kuma yanzu awun zakka. Ba wai daga ran da aka gama girbi da mai kyau da mara kyau a ce talaka zuwa auna muku, a'a, za a yi aiki a ware masu kyau, a cire marasa kyau, a ware nunannu wadda ba su ƙara suna ba za su yi amfani ba za su ciwu ba, a cire. Sai an tantance waɗannan masu kyan da za su ciwu sun kai wusuki 5 ɗin su karan kansu, wayannan dameji ne, wayannan asara ne, zubarwa za a yi, wannan lafiyayyu sun kai wusuki 5, sannan fa sai ka ba da zakkar. An gane? Malam sai ce wal mukhraju min zakatil hadathil ushru.
Fi ma suqiya min ghairi mashaqqatin kama is-sama'i. Malai ce mafita game da zakkar amfanin gona shine a ba da 1 bisa 10 a abin da ruwan sama ya shayar ba tare da an sha wahala ba. Yanzu ka idan ruwan sama zai shayar maka da gona, wace wahala kai? Babu. Allah ne saukar da ruwa, ruwan yayi narka ƙasar, ƙasar ta samar da bacterias da za su iya fasa abin da ka shuka, ko ta samar da bacteria ta fasa abin da ka shuka. Kuma wani abin da zai baka mamaki, a ruwan saman da ke saukowa, in ka kula, duk wani bayi da ake wa abu bai kai na ruwan sama ba. Eh, the most pure ruwa, Allah madaukin sarki ya sa wani albarka a cikinsa da wasu na da wanda yana dukan ƙasa kawai za ta ɗauki ciki sai ta haifu. Wannan abin da ka sa a ciki zai riɓe, yana riɓewa inda bakin shi yake zai fashe, daga nan Allah zai tsirar da ɗa da zai fitar ya zama shi ma irin irinsa. Sosai fa, sosai. Yanzu idan ka shuka abu, ta inda kake ganin hancin nan, ta nan Allah yake fasa irin ya fito. Kuma ko da hancin ƙasa yake kallo, irin zai fito, Allah zai lankwasar da shi ya fito ya kalli sama. Yasa Allah ya ce a fara'aitum ma tazra'una, shin ba ku gani abin da kuke shukawa? A antum afara'aitum ma taharusuna ne, shin ba ku gani abin da kuke girba? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una, shin mu ne muka shuka ko kuke fitar da irinsa? Allah ya ce wallahi da mun ga dama da mun sanya shi zan karmami. Kuna kallo kuna ji, ga nan gona ta yi yabanya, masha Allah. Kawai wa gado ala harbin qadirina, kana fitowa kawai sai ga mai iko ya iko akan ta. Allah sarki duk ya halaka ta. Kuma babu ruwan Allah. Kuma hakan ma Allah yana nuna maka mulkin sa, ba duk abin da ka shuka yake fitowa ba. Kuma idan Allah nuna maka ya san komai, akwai abin da bara aka yi aiki a gonar aka yi noman sa, kai bana baka shuka shi ba, ya fito a gonar tun na bara ne. Akwai wanda shekara 2 3 ne a gonar, amma a yana wajen Allah ya san da shi, Allah bai manta da shi ba. Ruwan sama ya fito ya zo ya bige shi, Allah sai ya fitar da shi. Kai, Allahu akbar kabiran. Wa nisful ushri, malici zaka ba da kuma rabin 1 bisa 10 fi ma suqiya bi alatin kaddawalib. Malici abin da duk aka shayar da shi da wahala da sprinklers, kayan bayi. Hassan, yanzu ka ai ka gane rabin 1 bisa 10 ba? Ai yanzu kan baka manta da rabin 1 bisa 10 ba ko? Ai baka manta da rabin 1 bisa 10 ba ko? Eh, ai nan ma ai baka manta ba ko? Tunda ka wahalar nan kamun ka gano lissafin. Ai baka manta da rabin 1 bisa 10 ba yanzu kan. Nawa ne rabin 1 bisa 10 to? A'a. Eh to.
Ni ma ban gane ba. Wai ba ya ke yi ko ne?
Hassan, to yanzu zo kanka yanzu kai. Hassan, rabin 1 bisa 10 nawa ya kamata ya zama kenan? 1 bisa nawa kenan?
Rabin 1 bisa 10? Ban gane wannan tambayar malam gaskiya.
Abu ɗaya ka raba shi gida 10, ka sake raba shi gida biyu, nawa kenan zai baka? 1 bisa nawa kenan?
Ɗaya ka raba shi gida 10.
Sai ka raba shi kuma gida biyu, ya kuma 1 bisa nawa?
Ya koma 1 bisa 5 kenan. 1 bisa 20.
Yawwa.
1 bisa 20.
Ɗazu 1 bisa 5 ɗin wanda ya gaya maka.
1 bisa 20.
Yawwa, 1 bisa 20. Yanzu idan kana da 10,000, in ka raba ta gida 10, nawa za ka samu 1 bisa gomanta?
10,000.
Eh.
In ka raba ta gida 10.
Eh, ɗaya a ciki, one portion nawa ne? Yanzu 10,000 divided by 10.
10,000 divided by 10. 10.
1,000 ba? To shikenan, 1,000 divided by 2.
1,000. 1,000 divided by 2, 500.
To shikenan, to sai ka ce 10,000 divided by 20 nawa ne? 500. To shine ake nan da 1 bisa 10 da rabin 1 bisa 10 duka 1 bisa 20 ne. In ka ce 1,000 a raba gida 20, 500 za ka samu. 1 bisa 10 a ƙara raba ta gida biyu daidai take 1 bisa 20. Yanzu ka lissafin? Shine muke cewa nisful ushiri. Rabin 1 bisa 10 shine 1 bisa 20. Ka fahimci lissafin? Idan kuma za ka yi da LCM ma duk lissafin ɗaya za ka samu 1 over 2 divided by 2.
Kaga na sana ba zai kuma 1 over 4 ba? Eh, shine da suna 1 over 20, 1 over 10, 1 over 20. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana duk abin da ruwan sama ya shayar maka da abin da kogi ya shayar maka, baka yi wahalar ɗebo ruwa da kayan bayi kana ta zubawa ko bohol, babu ɗebo, kawai hanya kai. Kogi ne ya zo sai aka masa lake, aka masa idanuwar ruwa, ko aka masa hanya, kawai ka ja cikin koginka ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce idan ruwa ya taho daga gonarka, in gonar Malam Ibrahim ce a farko, sannan gona ta, sannan gonar Man Bukar, to zai tare ruwan ne daga kogin ya datse. Annabi ya ce ya gama shayar da gonarsa gaba ɗaya sai ya buɗe min in jira shi. In ya shayar ni ma zan tare sai na gama, sai in ba Man Bukar, sai ya gama sai ba wa Basaliu. Wannan shine ka'idar musulunci, saboda kowa ruwan yake buƙata. Ya aka ce ya zo ya wuce, ni gona ta mutuwa za ta yi. To first come first serve, in shayar sannan bai ya wuce. To idan yanzu irin wannan ruwan saman ne, kogi ne kawai ya kawo idan ruwa ya wuce, kawai kai ka masa hanyoyi da in ya zo kawai zai ratsa ya ratsa ya ratsa ya ratsa ya ratsa ya ratsa. Wannan ne daidai yake da ruwan sama, kai ma ɗaya bisa ashirin, ɗaya kai ma 1 bisa 10 za ka bayar. Ba ruwan sama ba ne ka kula yi, amma ai wahala kaɗan ce, ruwan Allah ne shayar maka, to a ba talaka 1 bisa 10. Idan ruwa ne a gonarka kawai Allah ya taimake ka, kawai sai Allah ya fidda maka ainul ma, idan ruwa, kawai ruwa ya dinga bulbulowa bul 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 bul, kuma baya tsayawa, ai kawai hanya zaka masa ya dinga shiga, yana yayi, ya shiga ya bayi anan, ya shiga ya bayi anan, ya shiga ya bayi anan, ya shiga ya bayi anan. Wannan ma 1 bisa 10 zaka bayar. Underground boreholes ko shine wanda ake samu a kusa da kogi ai. Me sunan shi da Hausa, malam? Malam, ka sunan shi da Hausa? Ga da ta irin abin da muke cewa underground boreholes da Turanci. Irin idan yanzu misali, irin misali nan kogi ne, kogi ne, in kai gaba kaɗan, ai idan aka yi tono ba zai wuce tsawon haka ba, za a samu ruwa a wajen, ana noman rani. Me sunan shi? Akwai sunan shi, ka sunan shi da Hausa? Na lalalau? Oh, lalalau. Eh, ka gana sana ba kogi ba ne, noma ke a wajen. Yawa kogi a gabansa, a gefen shi, amma za a zo a ɗan yi tono bai wuce tsawon haka ba, kawai za a ga ruwa jingim a wajen, ana noman shinkafa irin wannan. To shi ma wannan 1 bisa 10 ne, saboda babu wahalar ka, ruwan kogin can ne ai da yake yana kusa da ƙasa, kawai kana tona ya ka same shi ma ruwan 1 bisa 10 za ka bayar. An fahimce ni? Idan kogi yana amai, kama a ƙasar Masar suna yin haka, kogi yana amai, kowa zai yi shuka sai nomansa. Akwai lokuta bayan lokuta, kwana biyu uku uku aka kogi yana zuwa ya zo ya iska ta koro taguwar ruwa, sai kogin ya zo ya ambaliya. Duk gonannakin da ke wajen yana iya bayin gona kilomita 100, 50, 60, 70. Yau irin su River Nile ɗin nan, idan ruwan ya zo ya yi tunjim, to zai fantsama cikin gonannaki ne. Can ma haka zai koma, gobe kaga sai ga ya dawo ya yi tunjim, shi ma haka zai zo ya ƙara fantsama wa gonakin ku ruwa. Kawai ka gyaggyarawa za ka sami inda zai shiga. Irin wannan gonar ita ma 1 bisa 10 ake bayarwa, ba sai ruwan sama ba ne kare, an gane? Amma wanda yanzu kai bohal da kanka, ka je ka dinga ɗebo ruwa a kogi, kana zuwa kana bayi, iya wahalarka iya abin da zaka bayar. To sai malamai suka ce yanzu kuma idan ya zama ka fara noman damuna ana ruwa, sai Allah ya ɗauke ruwa, sai ka ƙarasa da wahalarka, ya za a yi? Wasu suka ce kaga a can muka ce muna da 1 bisa 10, nan muka ce ai muna 1 bisa 20. Tsakanin 1 bisa 10 da 1 bisa 20, 1 bisa 15. Kun fahimce ni yanzu? 1 bisa 15 kenan. Kai ka ɗan matso, wancan na Ubangiji ma ya ɗan matso. Allah ya baka ruwan sama, kuma kai ma ka ɗan yi wahala, ba ka yi wahala duka ba, ballantana a ce ka ɗauki 1 bisa 10. Ruwan Allah bai ma wahala duka, ballantana a ce ka ba ɗaya bisa, ba ka wahala duka, a ce ka ba 1 bisa 20. Ruwan Allah bai ma wahala duka, ballantana a ce ka ba 1 bisa 10. Sai aka ce to ka zo tsakiya ka ba da 1 bisa 15. Kai ma wahalar ka ga wahalar na Ubangiji, suka 1 bisa 15.
Idan kuma ka rikice fa, ka gagara ganewa, wannan idan aka yi 50-50, an yi 50-50, za ka ba da 1 bisa 15. To idan kuma aka gagara gane wanne ne fi yawa, to ni na kasa ganewa ma, ruwan saman ne ya fi wa gonar tawa bayi ko wahala ta ce, na kasa ma ganewa. Akwai lokacin da ba wata ba ne za ka lissafi, wahala za a lissafa, wahala za a lissafa. To a nan malamai suka ce sai a koma asal. Asali shine ai dama 1 bisa 10 ba, to ka ba da 1 bisa 10, shikenan, ka ba da 1 bisa 10 shine asali ai. Tunda an rikice, to shari'a sai ta maka afuwa. Dama shari'a kullum mai rangume sai to ka ba da 1 bisa 10, wancan din Allah ya yafe maka. An gane? To sai mu tashi fi bayani man tusrafu lahu zakat, sai mu tashi wadda kuma za a ba wa zakka ko dangin mutane guda tara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.